Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar
To jama'a masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da ba su dama domin su bayyana ra'ayoyinsu da kuma su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu mai batutuwa da suka dabaibaye siyasar Najeriya da wasu abin shafi harkar tsaro da kuma tattalin arziki. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Shirin kan gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar da aka saba, inda yau shirin ya yi babban samu, inda ya gayyato muku Honorable Adamu wato Garba, wanda yake matashin ɗan siyasa ne, ya taɓa ma yunkurin sayan wato fam na tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a shekarar 2023, wanda kuma a mun ga irin yanayin batutuwa da suka sauya da abubuwa da suka ci gaba da sauyawa. Kuma shi ɗan kasuwa ne, kuma masani ne akan wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta kenan, da dai makamantansu. Yau shirin ya karɓi bakoncinsa, amma bai riga ya karaso cikin ɗakin shirye-shirye na ba. Daga nan zuwa kowane lokaci kuna iya ganin mu tare da shi. Hakanan kuwa za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a siyasar Najeriya, wanda a yau kusan aka yi karin kumallo tare da wayewar garin cewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya bar jam'iyya mai mulki ta APC ya koma jam'iyyar nan wato mai alaman doki, jam'iyyar nan ta SDP, wanda a wato Prince Adewale Adebayo ya yi mata takarar shugabancin kasa a shekarar da ta gabata, wato kakar zaɓen ta gabata shekarar 2023. Shin Jam'iyyun adawa zuwa yanzu menene abubuwan da suke ta wakana? Abu na biyu, za mu tattauna batun magana Natasha da har yanzu yake ta ɗaukan hankali a manyan jaridun ƙasar nan, musamman ma batun maganan Femi Falana da kuma batun maganan da aka ga ɗan shugaban ƙasa wato Seyi Tinubu yana zagaya da kuma karaɗe jihohin arewacin Najeriya da zumar. To menene yake kai ɗan shugaban ƙasa, me ake tawayawa a wasu daban? Za mu idan lokaci ya samu za mu tsallaka mu shiga jihar wato Rivers, mu je mu kalli wato turka-turka da yake faruwa na siyasar jihar Rivers, in ba wan ba ba ƙanin ba. Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba ta cikin shirin na siyasar mu a yau. A dakace mu. To madalla masu.
In the beginning, God created a beautiful world.
Three, two, one. Action.
And that's why at Kaftan Television,
we imagine a beautiful world.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yaɗa shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina
To madalla masu kallon mu, kamar yadda na bayyana muku, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku a shimfiɗa, na gaya muku cewa fa yau shirin yayi babban samu ne, wanda kuma ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida, wato Honorable Adamu Garba. Ranka dai, barka da shigowa.
Na gode sosai.
Mune maka barka da wannan lokaci a ibada.
Alhamdulillah.
To Allah ya karɓa mana.
Amin, amin.
To alhamdulillah, masu kallon mu, a yau shirin namu na musamman ne domin batutuwan da za mu taɓo abubuwa ne da suka shafi siyasar ƙasa. Kamar da kuka sani, shirin Siyasar Mu a Yau kan ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu, inda kuma shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da sauransu, da kuma gayyato muku masana daban-daban da suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Bari mu fara da batun maganar Malam Nasiru El-Rufai, wanda an jima ana ta cece kuce da cewar Malam Nasiru Rufai da yiwuwar ya bar jam'iyyar ta APC. A yau mafarkin waɗanda suke wannan mafarki ya tabbata, domin kuwa an ga Malam Nasiru Rufai a hukumance ya ce ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar SDP. Honorable, ya ka kalli wannan koma ita a daidai wannan gaba, wanda tafiya ma bata ma yi nisa ba, duk da ma an ci rabin kusan rabin zango?
Eh to, ka san abin da ya sami shi Malam Nasiru Yaro. Tun farko an yi a gwamnati za a sa shi a ciki, daga baya aka je Senate, aka zo aka cire shi, aka ce akwai matsalan tsaro ko security issue game da shi, aka sauke shi. So tun wannan lokacin yana ta korafe-korafe. Ya nuna kan cewa party ba ta tafiya da shi, alkawura da aka mishi ba a cika mishi ba. Kuma in baka manta ba, ba wai yanzu ne ya shiga SDP ba, ya ma juma da zuwa wurin shi chairman na SDP, Shehu.
Shehu Gabon.
Ya je office nasu, ya yi abubuwa. So wannan duka wato tsari ne zuwa ga abin da ya faru yanzu. So dama abu ne wanda ake zato zai iya fita daga party, kuma kaga ya fita.
Na amma a cikin maganganunka ya yi korafin, a cikin wayannan korafe korafin da ke ba ka ganin cewar tun tashin farko da aka ji yana wannan korafi, ko kuma aka ga cewar idan dai har ana son Malam Nasir El-Rufai, domin an hango shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a lokacin da yake ya je yaƙin neman zaɓe a jihar Kaduna, shine ya roki Malam Nasir El-Rufai da cewar kar ya tafi ya bar shi, zai yayi masa alkawari, kamar yadda shi Malam Nasir El-Rufai ya bayyana a kamar wata talabijin da aka tattauna da shi a nan wato birnin tarayya Abuja. Haka kuma a cikin jawabansa ya zargi su Malam Nuhu Ribadu da nufin cewa su kakkaɓe duk wani dan arewa a jikin wannan, saboda akwai yiwuwar, ma'ana akwai kwaɗayin cewar shi Malam Nuhu Ribadu yana shunshino wannan kujerar shugaban ƙasa a shekarar 2030.
Eh ƙwarai, akwai wa'idda maganganu sosai. Kuma idan ka duba dukansu, kowa yana da nashi Gaskiya, yana da nashi hujjan.
hujja.
Kaman kaga shi Malam Nasiru Rufai, alkawari aka mishi. Shugaban kasa ya mishi alkawari, ya ce mishi kada ka tafi makaranta, zan ɗauke ka a gwamnati na. Kuma aka mishi alkawari za a bashi ministry na energy, ba ma ministry na power ba, ministry energy. Ana so da haɗa mishi da petroleum da gas da power din a wuri ɗaya. Daga baya aka sauke, aka komar power ɗin saboda a samu enough generation na electricity. Sai da ya je gaban Senate wurin da za a tantance shi, sai aka ture shi a gefe. So kaga wannan abun shi kanshi dole ne ya dame shi. Shine yake ga kamar an zubar mishi da mutunci, an zubar mishi da kiman shi, saboda haka dole ne ya fita ya bar party.
Amma ya zargi shugaban ƙasar da cewa shugaban kasa ne ya ki, ba wai
Haka ya ce wannan. To ai haka ne, ba wanda waye zaɓe shi, shugaban kasa ne. To duk abin da zai hana shigan shi wurin, shugaban kasa ne. To saboda haka kuma dama akwai makarkashiya tsakanin shi da shi mai ba da shugaban kasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, akwai makarkashiya tsakanin su, saboda shi kanshi a wula lokaci da yawa da yake kan gwamnati ya yi ma Malam Nuhu Ribadu ba daidai ba. So ganin hakan shine yake ga kamar kila Malam Nuhu ne shi ma ya rama akan abin da aka mishi.
Ramakon gayya ne.
Saboda idan ka kula, gwamnatin Buhari da yake gwamna shekara 8, shi Malam Nasiru Rufai, ko da yake fatin gabaki ɗaya na APC ne, Malam Nuhu Ribadu yana ɗaya daga cikin wanda ya fara ma takara, ka gane, a cikin ACN kafin ta zama APC. Sannan bayan an zo an zama APC, har gwamnatin ta ƙare ba abin da aka masa shekara 8 na Buhari. So wasu majiya, ba wai na tabbatar bane, abin da ni ma na ji kenan ake faɗi. Wasu majiya suna ce ai Malam Nasiru ne ya hana shi, ya tattare mishi hanya. To shine wasu suke ce kila shi yasa ya rama. So kowa da irin tunanin shi. Yawa, to amma maganan gaskiya shine siyasa yana da nashi. So ina ga kila rigiman siyasa ne, wanda kuma abin da fitan shi APC ya nuna kan cewa akwai wasu matsaloli wanda ya kamata A yi gyara a cikin party idan har ana so.
A shin wani irin gibi kake ganin Malam Nasiru Rufai zai haifar a cikin ita jam'iyyar, tunda ba wai shi kadai ba, akwai mutane da yawa wanda da su aka kafa wannan gwamnati din? Akwai waɗanda ma shi Malam Nasiru Rufai ya fi su ba da gudumawa, domin mun ga a cikin jawabin shi, a cikin rubutun da shi Bayo Onanuga ya wallafa a lokacin da shi shugaban kasa yake taya Malam Nasiru Rufai wato murnar cika shekaru a ran zagayo, a bikin zagayowar haihuwarsa, inda suke cewa Malam Nasiru Rufai yana kan gaba gaba wajen ba da taimako 100% wajen kawo wannan ita wannan gwamnati din. Banda shi, akwai mutane da yawa da suka kashe kuɗaɗen su, suka kashe lokutan su, suka yi kuma, amma har yanzu kai ka ce an aiki bawa garin su, ba ɗa ba uwa ba komai, ba abin da aka yi cikan kuma ba a ce musu ba, har yanzu shiru. Kana ganin idan ita jam'iyyar APC na ta tafi akan haka, hakan zai haifar da ɗa mai ido?
A gaskiya ba zai yi ba. Dan maganan gaskiya, akwai mutane da yawa wanda suke da irin wannan fushin na Malam Nasiru, kawai shiru suka yi suna jiran lokaci. Kuma kaga shi Malam Nasiru ya fita, ya tafi wata jam'iyyar. Fitan shi da ya nuna ya tafi wata jam'iyyar, akwai matsaloli a cikin gida a APC. Abin da ya nuna kenan, wanda idan ba a dage an gyara ba, ana kiran shi internal party mechanism na reconciliation, idan ba an ƙarfafa wannan ba, abin da ya yi nan so mataɓi ne. Don akwai mutane da yawa da suke cikin party wanda hankalinsu, kamar yadda ka faɗa, sun yi wa party ƙoƙari, sun yi ma party aiki, sun kashe rayuwarsu gaba ɗaya wa party, an kawo gwamnati, daga baya ka aje su a gefe. So irin wa'annan suna nan da yawa, kuma dukansu yawanci suna zuwa ne kawai su yi dariya, su nuna fiska, gwamnati kamar tana tare, amma na ciki na ciki.
Amma na ciki na ciki.
Kawai suna hange ne su ga menene zai faru idan wancan tafiyan ta yi nasara. Za ga yawanci da yawa sun bi. Kuma ma Nasiru ba shi kaɗai ba ne, yana tare da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar. Ko ba haka ba? Sannan akwai manya-manyan jiga-jiga, ana magana akan za su haɗe da NNPP, za su haɗe da Labour Party, za su yi ƙungiya ne.
Za su yi mega party.
Mega party wanda za su iya confronting APC da shi. Suna da aiki mai yawa a gaban su idan suna kafin idan ma za su yi nasara su yi. But amma daga cikin gida ne babban matsalan APC, ba wata party da ke waje ba.
Rikici cikin gida ne.
Idan ba a gyara cikin gida ba, akwai matsala. Kuma dan a tsarin yanzu da muke tafiya, ni dan APC ne, ka sani ko? Amma a tsarin yanzu da muke tafiya, APC ba ta da siyasan Najeriya. Dole sai an dage, an ɗauki damammaki, an jawo mutane, an gyara tsarin nan da kyau, an ba mutane, an cika wa mutane alƙawura da aka musu kafin nan a tafi. In ba haka ba, ko waɗanda suke ciki yanzu haka, yawancinsu wani kafa ɗaya na ciki ne da waje. Wasu da suke cikin gwamnatin ma hankalinsu ba kwance ke ba, saboda suna jin tsoro kila wani abu zai faruwa, a canja wani tsari, a karya wani alkawari, ta sake watsewa da su. So akwai waɗannan matsaloli da yawa. Idan shi shugabanci, idan babu cika alkawari a cikin shi, rushewa yake yi. So dole sai an ɗauki gyara, kuma dole sai shugaban ƙasa da kanshi ya tsaya ya ɗauki wannan daman ya je ya yi kawo yadda za a yi wannan gyararrakin da kanshi. In ba haka ba, wallahi za a samu matsaloli.
Amma Honorable, ba ka ganin cewar a cikin jam'iyyar, a kwanakin baya ita jam'iyyar ta gudanar da wani babban taron ta da aka yi, wanda aka hango shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari bai je ba, irin su Rotimi Amaechi da su Malam Nasiru Rufai din ba su je su ba? Shin ba ka ganin cewar watakila babu wa'annan matsalolin da kake magana, inda a ce akwai su, ai watakila da za a tattauna su, wanda kuma har ma rashin watakila matsalan ne aka jiyo su gwamnonin suna jaddada mubaya'an su a gare shi, shi shugaban kasa na zaɓen shekarar 2027?
Ai na gaya maka, na ce maka kai ma ka faɗi maganar yanzu gaskiya. Kace su former shugaban kasa bai je ba, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, sannan shi kan shi Rotimi Amaechi da wasu jigajigan APC da aka san su a kan gaba na kamfen da ya gabata ba su zo ba. To kaga irin wannan kaɗai ya nuna akan cewa akwai matsala, kuma ba su ba da wani excuse ba, kawai cewa suka yi ba su notice akan lokaci ba, ka gane? Sannan shi yanzu APC akwai eye service a cikin shi sosai.
To fa.
Mutane suna yi ne saboda ganin ido, ba suna yi saboda har zuciya abun na damun su ba. Ka gane abin da nake nufi? So shi yasa duk wani bambadanci da kaga aka je aka yi a wannan wuri, duk wannan bambadanci ne, ba zai tabbata gaskiya ba ne. Gaskiyan abu shine sai an jawo mutane, an kawo gyararraki. In ba haka ba, za a yi rubzugu ne ta ciki. Abin da yake faruwa kenan. Don wallahi kaga abin da Malam Nasiru nan, ni ba supporting nake ba, ni ba zan bar party na ba, amma abin da nake gaya maka shine abin da Malam Nasiru ya fita APC da ya shiga SDP daga APC, wallahi rigima ne, rubzugu ne sosai. Dole sai mun yi an kawo gyara na amana da aminci, an dawo wa mutane.
A zuciyarsu akan cewa wannan fati yardajjiya ce, za a iya tafiya da ita kuma za ta riƙa cika alkawari. In ba haka ba, za a riƙa samun matsaloli.
Ba ga Malam Nasiru Rufai, bari mu leƙa arewacin Najeriya, inda aka hango dan shugaban kasa Seyi Tinubu yana ta yawace yawace a tsakanin jihohin arewacin Najeriya, kai ka ce kamar wani bako ne da ya bata a gari yake neman masauki. Inda aka hango kuma tuni masana al'amura na yau da kullum suka fara fassara wannan abun, kamar yadda ma ita jaridan wato Daily Trust ta buga babban labarin ta a yau da safe cewar tuni wato an fara sharan fage na yi wa wato tallata shugaban kasa manufofinsa dangane da dawowarsa a karo na biyu. Shin idan muka leƙa muka gani, menene yawace yawacen Seyi Tinubu yake nufi dangane da wannan in aka duba siyasa misali?
Eh to, kaga siyasa da ta gabata, yawanci mu matasa muna ta complain akan cewa ba a samu a ciki ba. To ina ga ganin wannan shine shi Seyi Tinubu, ka san minista na matasa, na youth kenan, development, yaron shi ne.
Kwarai da gaske.
Tare suke. To saboda haka shine sai suka kawo da wannan tsarin a zaga jihohin arewacin Najeriya, a karya azumi da mutane, a raba sadaka, a yi zakka, a samu a yi dan nishadi na kwanciyar hankali. So ni a nawa tunanin ina ga wannan din ba wani abu ne mara kyau ba. Kaga ya ƙara mana zumunta kenan. An je an ci abinci da mutane, su mutanen kudu ne, Yarabawa, mu kuma mutanen arewa ne, Hausa, Fulani da sauran kabilunmu na arewa. Mun haɗe kai, sun zo sun same mu, an ci abinci, an yi abubuwa. So duk wannan nake ga abu ne wanda yake da ɗan kyau, saboda matasa yanzu su ma sun dan samu dama, dan shugaban kasa ya zo, an zauna an yi al'amura tare da su. So ina ga abu ne mai kyau.
Kana nufin sadar da zumunci ne?
Sada zumunci ne.
Eh to, amma kana ganin idan aka dubi yan adawa fa suna fassara wannan abun kaman tuni kaman kun kada gangan siyasa na APC.
Eh to, abin da yake faruwa shine wani lokaci kowa na da yadda zai yi interpreting abu. Amma ni ina ganin shi a matsayin kawai abin da suka ɗauke shi suke yi. Tunda sun ce za su je ne a zumunci, a ci abinci, a yi hira, a yi liyafa, a yi addu'a saboda wannan wata mai alfarma. So ban ga dalilin da za a mai da shi siyasa ba, sai dai idan misali bayan watan Ramadan aka ci gaba da wannan, to yawa.
To wannan kuwa abin ya tabbata.
wannan kuma akwai wani abu daban.
Baya ga wannan, mukalli turka-turka da yake faruwa a majalisar dattijai, wanda idan aka ce dattijai ana nufin cewar a ga dukkan wani kamala da mutunci da kima da daraja da abin shafi zaman lafiya da duk wani abu. A yau an waye gare shugaban majalisar dattijai yana cikin tsaka mai wuya, domin kuwa da ka gan shi kaman akwai damuwa a tattare da shi. Wannan ko baya rasa nasaba da matsalar da aka samu na rashin fahimta ko kuma saɓani da wanda yake ɗan kaɗan iya zo haifar da babbar matsala tsakaninsa da wato ɗaya daga cikin wanda yake shugabanta, wato wata 'yar majalisar dattijai ɗin, ita Natasha da fito daga jihar Kogi da ta fito. Turka-turkan ya fara dai daga lokacin da aka canza mata wurin zama, abu bai yi ba haka da aka dan samu wata 'yar matsala. Daga baya dai aka tafi, ba a yi tsammani ba, kwatsan sai aka ganta tana fallashe fallashen wasu abubuwa wanda sun ba da mamaki, wanda ya ja hankalin duniya, hankalin kungiyoyi, ya saka ya zubar da kima ta majalisa din, ya zubar da mutuncin majalisa. Daga ƙarshe dai bayan waɗannan abubuwa din aka samu kwamitin na ladattarwa suka ladabtar ita, suka ba ta, suka tura, suka ce je ta huta na wata 6, babu allowance, babu salary, za ma a janye mata wato a security, ma'ana jami'an tsaron da suke tsaronta. Shin idan ka kalli ta wani fuska kake kallo? An jiyo Akpabio ya yi ta ƙoƙari, domin har mai ɗakinsa ta yi ƙoƙarin cewa ta ce fa ita mijinta ba mutumin banza ba ne, ita kai mijinta ma wannan abin da yake da mata ɗin barkwanci ne wanda ya riga ya saba. Shin izo yanzu ana tsaka mai wuya, ba a san majalisa ina ta zo ba, domin ko an jiyo Femi Falana a jaridar da suka fito yau yana cewa lalle lalle sai dai an dakatar da wannan dakatarwar da aka yi wa ita Natasha. Shin ya ka kalli ta fuska wani fuska ka kalle shi?
Wato ni na san Akpabio sosai, ban dai san Natasha ba. Amma shi shugaban majalisar dattabai Godswill Akpabio na san shi sosai. Kuma na yi aiki da shi a lokacin da yake takarar zama shugaban majalisar dattabai. In fact, ni ne strategic coordinator gaba ɗaya na affairs na media na abun da ake kira Stability Group na Senate, wanda suka kawo zaɓen su kenan. Duk lokacin da kake tare da shi Godswill Akpabio, barkwanci ne da shi. Yanzu nan zai tsokani wannan, ya juya ya ga cleaner ya tsokane shi, ya juya wanda za su kawo mana ruwa ana zaune za a ci abinci ya tsokane su. Yana da irin wannan abu. Mutum ne wanda yake da free spirit, so yana da barkwanci, yana da wasa sosai. Shi yasa a lokacin da aka yi haka, ni na yi publishing ma na ce ni na san wannan mutumin mutumin kirki ne. Abin da ya shafi maganar da ita Natasha take zargin shi da shi, wani abu ne wanda kuma ba za mu san me yake ɓoye ba.
Sai Allah, sai su, sai bincike.
Abu ne a cikin duhu.
Idan aka yi bincike tabbatar da shi haka, amma in dai shi ne yana da nashi matsalolin a matsayin shi na dan adam da duk matsaloli da mutane suke tsokanar shi da shi online, amma in dai personally ne, Akpabio wallahi mutumin kirki ne, bai da problem, bai da hasada, bai da take-take, kuma yana son ma mutanen arewa. Abinda ni yake burge ni da shi kenan, yana son mutanen arewa.
Amma su suna ta zargin cewa bai kaman baya yi da yan arewa.
A'a, wallahi ba haka ba ne.
Sharri ne.
Matsalarsa shi mutum ne wanda idan ya ja layi, duk wanda baya kan fanninsa kenan zan ce ko, to wancan kawai abun adawa ne.
gefensa.
So duk waɗanda suke fatin adawa kawai faɗa yake da su. Idan ka kula da yan arewa da ya ɗan yi matsaloli da su, zaka samu suna fatin adawa ne. Idan ka dawo ka zo aka sasanta, za ga an jawo ka a jiki.
A jam'iyyun adawa suke.
Shi mutum ne wanda fati na ba kowa. So abin da yake faruwa kenan. Amma abin da Natasha ta zarge shi da shi, misali na cewa wani abin da sexual harassment da sauransu, wannan kuma Allah ya sani, sai an bincika. Shi yasa mu muke ta ƙoƙari akan a bincika saboda a tabbatar da gaskiyan ko ƙaryan wannan al'amari, saboda matsala ne sosai. Idan har aka bari ya tafi ba tare da bincike ba, mutane da suka ɗauki sensation a social media ana ta bayani a kai, nan gaba kana zaune kana general manager na wuri, wata yarinya kuna aiki tare da ita, kawai za ta fita ta fara don kai suna, ta ce maka kayi sexual, kai harassing nata, sai a ɗauka a haka.
Aiki ya samu.
To saboda haka kar a bari ya kwanta, a bincika a tabbatar da gaskiyar magana. Kuma suspending nata da aka yi, ba wai an yi suspending nata saboda wannan sexual harassment din ba ne. Karya doka ta yi nasu na majalisan dattabai.
Eh, haka
Kuma dokan nan dole sai kin rantse, sai ka rantse ka shiga wannan wurin zaka ɗaukaka wannan dokan. Idan kuma baka ɗaukaka ba, to duk wani disciplinary action da aka yi taking akan ka dole ka amince da shi. An bata kujera, bayan an canja mata kwamiti aka canja musu kujeru. Tashi ki canja, kika ce ba za ki canja ba. Kuma ba dokan Senate, idan ba inda aka baka ne ka tsaya ba, duk abin da ka tashi zaka faɗa ba za a saurare ka ba, saboda ka karya doka. Sai ka zauna a inda ka amince Kafin nan wannan wurin shi zai baka abin da ake kira hallowed chamber.
inda aka tadar maka.
Wannan wurin shi zai baka dama ka tashi ka tabbatar da cewa kai senator ne. Wannan kujerar na wani ne, an baki sabon kujera, kin ce ba za ki tafi ba, kuma kin tashi kina ta hayaniya. So wannan shine reason na me yasa suka yi suspending nata.
To amma kana ganin akwai yiwuwar tun farko a ce wasu manya, musamman ma tsofaffin shugabannin ƙasa ko kuma manya jigajigai a jam'iyya, tunda dai duka dai akwai jam'iyyar adawa, jam'iyya ce, abu ne na jam'iyya, sannan kuma a ce dai an shiga tsakani, domin kuwa wasu suna ganin abin da ya ƙara dagula maganan ma, kamar yadda ita uwar gidan shugaban ƙasa ta fito ta goyi bayan shi Godswill Akpabio, ana ganin watakila ko jam'iyyar su ne, watakila ana ganin ko mai gidanta ne yayi ruwa yayi tsaki na wajen zuwansa.
Eh, magana gaskiya shine ka duba ka ga matan shi Akpabio, ba wanda zai fita damuwa a duniyan nan idan aka ce mijinta yana neman mata. Ka san mace, ko da wasa ko dariya kake yi da cleaner a gidanka, idan matanka ta gani, kila in ka tafi aiki kafin ka da an kore ta.
A lalle dai An ƙwarai shefi.
Ka gane, ba sa wasa. To matansa da kanta ta fito ta ce a'a, mijina ba mutumin banza ba ne, ba haka yake ba.
Ta gaya wa duniya haka.
To ni tunda matan ta tsaya kansa, ko a ina ne a duniya, idan har matanka ta fito ta tsaya maka akan maganar sexual harassment, za ga maganar mutuwa yayi. Bill Clinton, shugaban America, akwai wata mata Monica Lewinsky da ta taba kawowa ta ce ya yi amfani ma da ita a office. Wannan maganan ya tabbata, ya zaga ya zubar mishi da mutunci sosai. Ana ta jira a ga yadda za a zartar da hukunci akan wannan. Matarsa Hillary Clinton ta fito ta ce ita bata amince ba. Saboda rashin amincewanta yasa an yi impeaching nashi, amma ba a cire shi daga ofis ba, aka bar shi har ya karasa tenuwan shi. Maganan ya mutu ba komai ba saboda matansa ta ce bata amince da wannan dokan ba, saboda karar tata ce, ba ta wani gwamnati ko kuma wani tsari ba. So karan da ita Natasha take is a personal allegation tsakanin ita da Akpabio, wanda kuma aka cuta matan Akpabio ne. Idan matan ta fito ta ce ita ba a cuce ta ba, ƙarya ake, magana ya mutu. Wannan shine tsari. So amma mutane suka ɗauka ana ta tun da matan shi ta fito ta kare shi, ni maganan na ce to wannan abun na ga kaman kawai sai dai a ci gaba da wasa da shi a social media.
To amma ya kake kallon mutane za su ci gaba da kallon ita wannan majalisa din? Domin su tun Godswill Akpabio ana ta ganin ita wannan majalisa ta 10 din ta zama kamar irin anshin shata ce, domin ba a taba jiyo wasu abubuwa ba, domin hatta a cikin waɗanda suka sanya hannu na cewar eh, ya kamata na tashi a dakatar da ita, an hango wasu mutanen da ma ba a taba jin ɗuriyarsu a cikin majalisar ba, kawai su zauna ne da zaran an a kashe mu raba, kawai shi kenan su tafi, har ma a mazaɓun su ana ta zagin su cewar okay, to Allah wadai da abin da kuka yi, domin kuwa ba mu taba ganin kun tashi kuma wannan ba, amma ga mun ga sanya hannunku. Shin ya kai kallon yadda ake yi wa kallon ita majalisa, musamman ma ita majalisa ta 10?
Eh, akwai Kamar yadda ka faɗa, akwai matsaloli, akwai wanda sun zo wurin gaskiya ba su da wani impact sosai, kuma wannan mazaɓinsu sun san su.
Kwarai da gaske.
Saboda haka idan aka sake dawowa zaɓe sai su kawo gyara. Amma a riƙa tunanin cewa majalisa kullum ita ta zama tana adawa da executive ba shine ci gaban ƙasa ba. Mun yi majalisu da suka yi wannan yayin kamar ta takwas, ko ba haka ba?
Ba ga alfanunsa ba.
To duk rigima aka yi ta yi, budget ma a nan sai ya gagara passing. Sai a maganar budget tun January ya kamata a ce an yi passing nashi, ya je har August ko September ko October, lokacin da Saraki da Buhari suke ta nasu wannan rigingimun farkon tenuwan Buhari. Idan ka sake koma lokacin Obasanjo, Senate president ɗai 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 sai da aka yi kusan shida, a cire wannan, a sake wannan, a cire wannan, a sake wannan. Speaker na representative shi ma haka guda biyu aka yi. Ba kuma ba saboda irin wannan rigingimun. Yana da daɗi a media, mutane su ji ana rigima, hankalin su na kwanciya, suna jin daɗi, ana entertaining nasu, amma kuma cutar da su yake. To tunda an samu sanyi, duk abin da ake passing yana tafiya, sai a duba ga wanda abin da yake passing nan yana cutarwa ne ko kuma yana kawo gyara. In yana cutarwa, a yi korafi. Kamar batun maganar tax reform bill, mutane da yawa sun fito sun yi korafi, ko mun yi korafi a kai, kaga ya sa an kawo gyararraki. Lokacin da aka kawo batun maganar Samoa bill, wanda ba mu amince da shi ba saboda maɗigo da sauransu, mun fito mun yi adawa.
Kwarai da gaske.
Kaga abin shi ma ya zo ya dan je yana tsalle tsalle, har yanzu an kasa sanin ina ne ma gindin zaman abin. So irin wa'annan suna da kyau, amma in dai abin da suka yi passing abu ne mai kyau, ba dole ba ne sai an ji suna adawa da gwamnatin tarayya.
Lalle dai kam. A honorable, kana da ra'ayin kenan idan ya zama da cewar an ji majalisa ta yi shiru ko kuma duk abin da aka kira da amshi ta kenan, wannan ya nuna cewar zaman lafiya ne ya kawo tsakanin ita majalisa da majalisar zartaswa dangane da cewar abubuwa suna tafiya inda suka mata.
Kwarai, ni abin da nake tunani kenan. In dai tun da duk abin da suka ce za su yi passing sai an yi public hearing, sai an kira mutane an ji ra'ayinsu, sai an sanar a gidajen abin nan sada zumunta, duk kowa ya sani gashi gashi abin da za a yi. In ba daidai ba ne a zo a yi korafi, kuma an yi korafi ana saurara. So saboda haka tun da an ji shiru, abubuwa ne suke tafiya daidai kila. To saboda haka mutane a ɗan yi haƙuri, a ba da ɗan positive tunani akan irin wannan abubuwa.
Bari mu leƙa shekarar 2027 da ake tarawa ta, domin ko 'yan siyasa kuna kallon shekarar ma kaman gobe ne ko kuma sati mai zuwa ne ko kuma wata mai zuwa ne, wanda tuni shirye-shirye sun riga sun yi nisa, wanda ake ganin cewar kamar akwai rashin jituwa a tsakanin ofishin shugaban kasa da ofishin wato mataimakin shugaban kasa da wasu na kusa da shi wato shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wasu ma suna ganin cewa akwai takun saka, domin kamar akwai wasu abubuwan da ya kamata haƙoƙinsa ne ba a yi da shi, ko kuma akwai abin da ya kamata a ce shi ya kamata a tura amma ba wannan ba. Kai balma akwai maganganun da suka tabbatar da cewar ana ganin cewar ba da yiwuwar ma a iya ajiye shi a shekarar 2027, a je a ɗauko wato Yakubu Dogara. Shi da aka yi haka, anya kana ganin cewar ita jam'iyyar APC za ta tsira da bententa?
Eh to, maganan gaskiya shine akwai abin da ake kira natural tendency a turanci, wanda idan kana zaune da magajinka wanda tsakaninka da shi mutuwa, to dole ne akwai dan matsala. Shi yasa idan ka dubi tsakanin Obasanjo da Atiku an samu wannan matsala.
Ba kaɗan ba.
Tsakanin Goodluck Jonathan da Umaru Musa Yar'adua an samu wannan matsala. Tsakanin Osinbajo da Buhari an samu wannan matsala. Kowa ya san abubuwan da ya ta faruwa. Sannan to don ana dan samun irin wannan, is a natural tendency zai faru. Ko tsakaninka da ɗa ne wanda ka haifa, idan kana ji kana gani yana zazzare ido yana jiran mutuwanka ne gadin shi.
Lalle fa.
So kaga akwai rigima a nan. So irin wannan shine dan ƙananan matsaloli da yake faruwa. Amma na sha magana da mutane da suke kusa da fadan shugaban kasa da mutane da suke kusa da shi mataimakin shugaban kasa, tsakanin su babu irin wannan matsaloli da mutane suke fenti a tsakanin su. Amma a zagaye akwai 'yan amshin shata, wannan zai je faɗi kaza, wannan ma je faɗi kaza, ana ta zuge-zuge. Akwai wanda calculation nasu suna ga idan aka kawo Akpabio, sorry, aka kawo Dogara ya zama vice president, za a kashe wannan maganar Muslim Muslim ticket. A nasu lissafin shine idan Dogara ya karɓa 2031, bayi da ƙarfi da zai iya dawowa ya takara a arewa, tunda shi ba musulmi ba ne. To su musulmai za su karɓe kujerar nan. Wannan shine calculation din. Sannan akwai waɗanda kuma suke gani a'a, Tinubu yana buƙatan Northwest, a nemo wani daga arewa mafi yamma a bashi takarar nan, saboda a nan ne ya fi samun ƙuri'u. Wasu suna cewa a ɗauko mataimakin shugaban majalisa na dattabai Barau Jibrin Maliya, a sa shi a nan.
Jibril.
Akwai wanda suke ce a'a, ba ma shi ba, ai shugaban ƙasa abun da yake buƙata shine ya samu wanda is very loyal to him, duk abin da yake so za a yi, kar a riƙa samun wannan ƙananan tangarɗan. Saboda haka ya ɗauko Malam Nuhu Ribadu, tunda kujeran ɗin Na arewa ne Maso gabas.
Na arewa maso gabas.
A ba shi shi Malam Nuhu Ribadu.
Nuhu Ribadu.
Akwai wanda kuma suke ce a zai iya zama rubzugu idan aka cire Kashim Shettima, idan aka sauke shi zai iya fushi ya je ya mana Nasiru El Rufai. Kaga an sake samun serious karyewa kenan, saboda akwai mutane da yawa wayanda suke tare da shi, wayanda cabinet ministers ne, wasu suna riƙe da DGs na different agencies, kuma sun yi ƙarfi su ma a gwamnati. Tsuge shi, za a tsuge gaba ɗaya wani organ ne, kuma za a samu matsala tsakanin Borno da Yobe da kuma wurare da yawa inda yake da loyalist. To saboda haka wannan abu ne wanda bai dace a yi shi ba. A bar shi, idan aka gama zaɓe da shi, an ci zaɓe, daga baya sai a yi impeachment nashi, sai a yi wannan arrangement ne. So duk akwai wanda suke calculation nasu, amma duk maganar da nake gaya maka magana ne na zaure mai shayi. Maganan gaskiya shine tsakanin shugaban kasa da mataimakinsa, ni dai yanda na ji kuma daga waɗanda suke kusa da su, wallahi babu matsala. Duk sauran maganganun magana ne na zaure mai tsayi. Shine jero maka wannan lissafe lissafen da ake a fannin mu na siyasa.
Eh, to wannan haka yake. Bari mu leƙa mu ga asalin kundarin gaba ɗaya, mu leƙa cikin bila din. Ana ganin cewar akwai da alamu kaman 'yan kudanci, musamman Yarbawa da suka mamaye ita wannan gwamnati din, kaman ana nuna 'yan arewa, wato an mai da su kamar saniyar ware. Shin ko maganin zaka iya gaskata ta ko kuma ba haka take ba?
Eh to, maganan gaskiya, idan ka dubi appointment da suke fitowa, yawanci zaka ga mutanen kudu ne, especially Yarabawa. Don ko mutanen da suke ta fannin Ibo, Inyamurai, da kuma mutanen da suke fannin South South, zaka samu ba su zama prominent kamar yadda Yarabawa suka zama ba. So Yarabawa sun yi dominating gwamnati, wannan gaskiya ne. To amma idan ka sake juya shi ka dubi gwamnatin Buhari, zaka ga kusan haka. Do wasu sun fito da lissafi sun ce akwai dan adalci a lokacin shi. To amma zaka ga kusan haka, ba hakan ba ne, amma da dan kaman haka din. Za ga critical wurare zaka ga yan arewa ne a wuri. Matsalan da mu muke da shi a arewa shine bamu da coordination da strategy. Idan muka samu kujera, kowa sai koma yana san yadda zai cika aljihun shi, yadda zai gina gidaje, yadda zai tura kuɗaɗe Dubai. Wa'annan shine matsalar mu na arewa. Su kuma Yarabawa kansu a haɗe, suna da organization, suna da waɗanda suke faɗa a ji, suna da wanda suke ja musu kunne. So kansu a haɗe yake, shi yasa ake gani kamar sun yi dominating, saboda Bayarabe da yake wuri kaza da wanda yake wuri kaza da wanda yake wuri kaza, duk tafiyansu ɗaya. Duk abin da wane ya zo, ko yana adawa da ɗayan, suna da matsalan adawa a gida. Za ga idan aka zo harkar gwamnatance, tunda sun san cewa na zamani ne zai iya wucewa, suna taimakawa juna. Mu kuma namu na arewa ba haka ba ne. Idan naka na wuri, ya ga cewa babu kowa sai shi, ya tattaka wannan, ya tattaka wannan, sai in zamanin ya zai wuce, sai su zama duka kowa ya zama abin tausayi. Yanzu ka duba wayanda suka wuce gwamnatin Buhari da ta gabata, waye har yanzu ya zama relevant a siyasance nan da cikin shekara 2? So wannan shine matsalar mu na arewa. Amma su kuma idan ka dubi zamanin su, sun yi president saboda wannan haɗin kan nasu na farkon demokradiyyar nan, Obasanjo, ko ba haka ba? Lokacin Umaru Musa Yar'adua ne kawai da kuma lokacin Goodluck Jonathan ba sa ciki.
Ba sa ciki.
Amma su suka yi vice president a lokacin Osinbajo, a lokacin da Muhammadu Buhari, shekara 8.
Buhari.
Yanzu kuma sun karɓi presidency. Wallahi ba kuma ba ne, saboda organization ne da haɗin kai da kuma son taimakawa juna. Na ce maka za ga Bayarabe ba sa magana a gida, amma idan aka zo a gwamnatance, duk abin shi da ya zo, ɗayan ba zai taka wa ɗayan ba.
To amma Amma ta ina ita arewacin Najeriya ta kwaikwayi wannan abun domin ganin cewar ya zama komai nata tana yi da tsari da kuma hangen nesa da kuma tanadi da kuma ganin cewar akwai wasu tsare-tsare wanda za ta yi, musamman ma ko don saboda masu tasowa a nan gaba?
So wannan shine. Eh, wato matsalan gida biyu ne. Akwai matsalan shugabanni da shugabannin masarauta da 'yan siyasa da kuma malamai. Akwai kuma matsalan talakawa. Shi shugaba, misali na ɗan siyasa, gani yake cewa duk yadda zai ci zaɓe shi zai yi. Saboda haka tun da yana son cin zaɓen nan, menene mutanen shi suke buƙata? Idan ya je wurin malami, instead of malami ya ce a je a gina makarantu, a gina asibitoci, a kawo tattalin arziki, a kawo kamfanonuwa, sai ce a tura shi da shi da ɗalibansa su tafi Saudiya. Ba wai abu ne mara kyau ba fa zuwa umran, amma sai a ɗauki biliyoyin kuɗi a tafi da su. A ɗauki biliyoyin kuɗi a je ana basu, ana siya musu manyan motoci, ana siya musu manyan gida, ana ba su kwangiloli suna kashewa yadda suka ga dama. Haka idan ka je masarauta sai ka samu wannan matsala. Haka idan ka zo wurin talaka shi ma sai ka samu wannan matsala. Za ka zo da niyoyi masu kyau, masu kamala, wanda za su canja mishi rayuwa har abada, amma wanda ya bashi 5,000 ya fi mishi kima. Shi yasa zaka ga 'yan siyasan mu na arewa sai a je a siyo naira, ka san da wuya ake samun shi cash, a zo a jera akan tebur.
Mutane na layi ana ba su yadda ka san kaji. Wai wannan shine siyasa. So kaga wannan abun shi yake kashe mu, kuma shi yake sa waɗanda suke saman hankalin su baya kan komai sai ya zan samu kuɗi, saboda iya samu na iyaka da kai a siyasa. Idan ni da kai muna adawa, to iya samu na iyaka da kai ne. So idan ina samu, duk yadda zan yi taka ka, zan taka ka, saboda ni kuɗin shi zai dawo da ni. So wannan shi yake cutar mu a arewa. Wannan shine yanda za mu gyara wannan. Dole sai mun cire kwaɗayi gaba ɗaya daga ƙasa har sama, masarautu, talakawa, malamai da 'yan siyasa. Kowa ya cire kwaɗayi, a dubi arewa sama da yanda mutum yake tunanin kanshi. A nan shine za mu iya gina kanmu. Amma idan har muka ci gaba da sa kwaɗayi, kowa ni, kowa kuɗi, za ka ga babban mutum mai kima, amma wallahi kuɗi sai ya sa shi ya ɗauki ayan Allah ya sai da ita, ya ja ya wasu gyare-gyaren shi saboda ya gyara ɗan siyasa.
A burge da wani.
So irin wayannan duk gabaki ɗaya su ne suka cutar da mu. Dole sai mun kawo gyara, sai mun cire kwaɗayi a rayuwarmu, mun dubi arewa a sama da komai. Idan ba haka muka yi ba, wallahi kowa ya ga dama zai yi mulkin Najeriya, ya take mu, ya yi printing kuɗi a Central Bank. Idan mutane ba sani ba, kuɗaɗen nan printing nasu ake yi, paper ne. A siyo printoci, a yi printing, a watsa muku, ku ba da ƙuri'u, a cutar da ku, a cutar da zuriyanku, a cutar da yayanku, a cutar da kashe mu, karya muku garkuwanku, su sake karɓar mulkin kuma su sake kawowa su yi printing kuɗi su watsa muku. Abin da yake faruwa kenan. So dole sai mun cire wannan kwaɗayin, mun dubi kiman mu da darajar mu. Shine abin da zai kawo
Kana cikin waɗanda na gaba-gaba wanda suka tallata shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, musamman da kuka ta gaya 'yan Najeriya kuna neman ƙuri'unsu na cewar su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda kai shaida ne a lokacin da yake gwamnan jihar Lagos, ka gani kai ganau ne ba jiyau ba irin ayyuka da yadda ya haɓaka tattalin arziki a wancan lokaci din, da duk da gwamnatin tarayya ta hana su kuɗaɗensa, amma shi ya san hanyoyin da ya bi. Shin a yanzu idan muka kalli wannan da kuma abin da kuka yi kiraye-kiraye har 'yan Najeriya suka amsa, har gashi Allah ya kawo yau har kusan shekara 2, akwai shugaban ƙasa ya yi wasu 'yan canje-canje, gyare-gyare a ɓangaren tattalin arziki, ya ke kallon waɗannan gyare-gyare?
Eh to, ka san ta gefen misali, idan aka koma gefe biyu ne a Najeriya. Akwai tsaro, akwai tattalin arziki. Kaga ta gefen tsaro an dan samu dan lumana akan abu. Amma idan ka dawo ta gefen tattalin arziki, akwai matsaloli. Maganan gaskiya kenan. Don yanzu idan ka dubi kuɗi da kake biya na wuta a gidanka, idan ka dubi kuɗi da kake duba na mai da kake sha, ka san a cikin kuɗaɗe da a cikin dukiyan ƙasa, kashi 80 yana tafiya ne wurin energy, abin da ake kira energy cost kenan. Za ga shine kake sa generator, man generator, kake sa man mota, kake sa misali wuta a generator, a abun nan, a NEPA.
A NEPA,
naka ka samu wuta. Kuma shi wannan energy, ko baka da mota, dole kana biya, saboda Zaka shiga mota ka je wani wuri.
dole biya.
Ko baka da wuta, dole kana biya domin zaka nemi wuta kai cajin wayanka.
Kwarai da gaske.
So ta duk inda ka duba kana kashe wa'annan kuɗaɗen, ka gane? So because of wannan 80% energy ne, sannan sai kuɗin energy namu ya tashi. Cire tallafin mai abu ne mai kyau, ya sa gwamnoni sun samu kuɗaɗe masu yawa, amma unfortunately sai cire tallafin ya zama kaman kuma an koma ana nemo tallafi, saboda duk inda za gashi an cire tallafi, gashi an samu kuɗi da yawa, amma kullum muna cin bashi. Dalan muna nan muna ta ɗore shi. Idan babu dalan, kullum mu sake gudu mu je mu ciyo bashi. Zai yi wuya a yi wata 3, wata 4 kaga babu wani bashi da aka fito mana da shi a Najeriya. So kaga wannan future 'ya'ya ne da zuriya ake ɗaurewa. Yanzu yau labari ya fito akan cewa NNPC ta daina ba Dangote mai da zai riƙa tacewa a matasan mansa, sai dai ya shigo da mai daga waje. Aka tambaya saboda me, suka ce saboda duk man namu na Najeriya kafin ma a taso su an saida su, saboda basussuka da muka dora a kanmu. So kaga tsarin economy, tattalin arziki, akwai matsala sosai. Dole sai shugaban kasa ya ɗauki tsare-tsare masu ƙarfi, an cire bambadanci, an faɗa wa juna gaskiya, wannan abun yaya za a yi shi. So matsalan shine idan har kai kana son faɗin gaskiya, kullum ba za a kusance ka ba. Amma yadda tsarin yake shine dole sai an gaya wa juna gaskiya. Babu yadda za mu yi mu ci gaba da tafiya a tsarin da muke na harkan World Bank da IMF, kowane lokaci mu ɗauki kokon bara mu je neman bashi, wai a ce za mu tsira. Kaga yanzu man mu gaba ɗaya ya ƙare. Za a nuna maka mai an cire kusan 1.9 million barrel a rana, gaba ɗaya riga an cinye kuɗi.
An biya
So abin da yake faruwa kenan, ana ta cin bashi. So wannan shine rigiman. So dole sai an kawo tsarin neman tattalin arziki. In ba haka ba, shiru da talakawa suka yi nan, ba wai fa sun yi shi ne kawai saboda ba su da yadda za su yi ba ne, suna jiran ranar da za su rama ne.
Wallahi suna jiran ranar da za su samu. In ka ji Najeriya, ka ji talakawa sun yi shiru, to akwai rigima. Akwai abin da suke jira. To gara suna faɗan mind nasu, shine zaka san yadda zaka gyara. To saboda haka dole ne gwamnati sai ta kawo sabon tsari da zai gyara tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda aka samu lumana ta fannin tsaro, ya kamata a samu lumana ta fannin economy. In ba haka ba, akwai rigima.
Na to a honorable, kafin mu koma mu je mu kalli ɓangaren turka-turkan da yake faruwa a jihar Rivers da kuma wato martanin da su wato gidan marigayi Janar Sani Abacha suka mayar wa shi wato a mai girma wato tsohon shugaban mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida, bari mu yi maka wani tambaya wanda al'adan shirin nan ne. A cikin waɗannan gwamnoni na Najeriya, idan aka ce ka zaɓi ɗaya wanda za ka iya bashi wato lambar girmamawa mafi ƙwazo, mafi ƙwarewa, a cikin ƙanƙanin lokaci ya fitar da al'ummarsa cikin ƙangi ko kuma ya kawo musu ababen more rayuwa, ababen jin daɗi, wani gwamna ne za ka zaɓa kafin mu zo kan ministoci?
Eh to, gaskiyan magana, gwamnoni biyu ne suke confusing nawa.
To, waye da waye?
Tsakanin su, tsakanin gwamnan Akwa Ibom State da kuma gwamnan Lagos State.
To, duk dai a kudancin ƙasa suke.
Eh, duka kuma a kudancin ƙasa suke gaskiya, don wayannan gwamnonin sun yi ƙoƙari sosai, suna tare da talakawa.
Me suka yi suka yi shahara wajen taɓa ɓangaren noma ne ko kuma ɓangaren matasa ko kuma ɓangaren shimfiɗa manyan ayyuka a cikin gari?
Yanzu kaga misali na Lagos, ayyuka kan ba ma iyaka. Sannan yanzu haka Lagos ba ta bukatan wata jiha a Najeriya akan abincin da za ta ci. Suna da food banks, yes.
Yanzu haka.
In fact, idan ka je ka ga inda food banks nasu suke, inda ake jefa su alayyaho, su attarugu, su yakuwa, su albasa, wuraren an gyara su, an tsara su yadda ka san supermarket. Wuri ne da zaka je maka yawo, suna nan duk gaba ɗaya Lagos. An daina zuwa kasuwa ana hayaniya. Sannan akwai wani abin da suke kira Lagos Commodity Exchange. Za ka shigo da kayan abinci ko za ka ɗibo kayan abinci a zuwa zuba shi a kasuwa, farashi kowa na farashi. Idan kuma ka san kaya yana da yawa, masu saya suka zo suka yi kaɗan, farashi zubewa zai. To sai yasa yanzu shinkafa a Lagos ya fi arha akan shinkafa a arewacin Najeriya.
Kwarai da gaske.
Yanzu haka magana nake gaya maka. To saboda haka waɗannan abubuwa ba ƙaramin ci gaba ba ne suke. Shi kuma gwamnan Akpabio ya buɗe kasuwa, kowa ya zo, yana cikin talakawan shi, bai rabu da su ba. Duk abin da ya faru yana tare da su. Matasa ya kawo masana'antoci da yawa, kuɗaɗe da yake ɗiba yana kashewa a jiharsa sosai. So irin waɗannan su ne suke ɗan confusing na, amma idan zan ba da nan ba da gaskiya, zan ba da gwamnan Sanwo-Olu na Lagos.
Na'am. To mu dawo cikin ministocin ku da kuke da su a yanzu, waye za ka iya zaba?
A cikin ministocinmu da muke da su yanzu, zan iya baka wani mamaki. Gaskiya a cikin ministocin nan wanda suka nuna suna aiki sosai,
Kwazon su ya bayyana.
Ya bayyana sosai a cikin tsarin tafiyan nan, zan iya ce maka Nyesom Wike.
Ministan birnin tarayya Abuja.
Ministan birnin tarayya Abuja. Kaga shi dan ma fatin adawa ne.
Eh, dan fatin adawa ne.
Kuma yawa.
A to amma da yanzu kafarsa ɗaya na jam'iyyar APC, ɗaya tana can, tunda can ya kunna musu wuta, ya fitine su, ana ganin ma balma kuna amfani da shi ne domin ya wargaza kuna aiki da shi ne ya wargaza muku jam'iyyar PDP, ya dawo ya ci gaba da zaman sa a APC.
Ɗaya na PDP. To, Wannan yana daga cikin wannan siyasa ne, amma a aikace ba inda zan zagaya Abuja ba na ganin aiki, babu shi.
To, bari mu kalli
Kuma idan kai comparing nashi da tsohon ministan Abuja, za ka ga kaman hannu riga ne.
To ya za a kwatanta shi da lokacin Malam Nasir Rufai? Ana za su iya zuwa kankan ko kuma wani ya wuce wani?
Eh to, shi Nyesom Wike shekaran shi 2 ne. Ma Nasiru ya yi shekara 4. Duk yadda ka gwada ba ka yi adalci ba. Mu jira mu ga shekara 4 shi Nyesom Wike, sai a yi wannan comparison.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu je mu numfasa, alawashi don muka dawo sai mu waiwaya mu kalli waɗannan batutuwa guda biyu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko shirin, kamar yadda na shaida muku kuma kuka gani da idon ku, a yau fa shirin ya samu babban bako, wato Honorable Adamu Garba, wanda yake a dan gwagwarmaya ne kuma dan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki a al'amura na yau da kullum, kuma na san marubuci ne idan kuna bin sa a shafukansa na wato sada zumunta na zamani, musamman ma X, inda can ne yafi wato yafi kwarewa kuma ake ta gwagwagwa a buga can a buga nan da dai makamantansu da dai makamantansu. Kuma masani ne akan ilimin wato a abubuwa da suka shafi wato kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa da dai makamantansu. Amma kafin mu ci gaba da shirin, bari mu je mu dawo, alabashi da muka dawo kuma shirin sai sai mu ce a dakace mu.
Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron.
Saboda yadda tattauna take ta zuwa muku, kamar yadda na shaida muku cewar shirin fa na musamman ne, kasancewar bakon shi ma na musamman ne. Wannan barkanmu da dawowa.
Yawwa, na gode.
To alhamdulillah, bari mu leƙa jihar Rivers. Ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, abu dai ya ƙi ya ƙare. Abubuwa dai suna ta faffaruwa tun daga farkon fara shi wannan gwamna zuwa yanzu, da shi da ubangidansa. Siyasar ubangida ba yau aka fara ta ba, mun ganta a jihar Neja, mun ganta a jihar Gombe, mun ganta a jihar Kano, mun ganta a wasu wurare da dama, ga jihar Borno mun gansu da dai makamantansu. Idan ka kalli na jihar Rivers, ya zo da mamaki, ya zo kuma da wasu nata yan matsaloli din wanda aka kai ga cewar abubuwa da sun iso cikin jihar. Na san kana bibiyan al'amuran nan, kana ta rubuce-rubuce. Menene fahimtar ka dangane da abubuwan da suke faruwa a jihar Rivers?
Eh, maganan gaskiya shine siyasan ubangida na kama karya. Ba dole siyasa da ubangida, amma na kama karya baya aiki yanzu. Duk wanda ya yi shi asara yake yi, baya nasara. Saboda haka Nyesom Wike ya kamata a ce ya cire hannun shi, ya bar Fubara ya yi abun da ya dace wa mutanen Rivers, saboda rantsuwa da ya yi da ya karɓi mulki, wa mutanen Rivers ya rantsewa, ba wa Nyesom Wike ba. Amma yadda Wike yake so ya mishi kama karya, rigima ne sosai. Kuma a siyasan Najeriya, idan baka ci Lagos ba, baka ci Rivers ba, baka ci Kano ba, baka faɗa ƙuri'a, bayan da za ka zama shugaban An samu matsala.
An samu matsala.
Yanzu rigiman da suke ballowa a Rivers zai iya kawo babban matsala wa APC ita kanta, saboda rigima ne wanda kabilanci ma ya shiga ciki. Akwai mutanen Nyesom Wike, su asalin su ana kiransu Ikwere, rabi Inyamuri, rabi yan Delta, yan Rivers din.
Yan Rivers.
Sannan akwai Ijaw. Wannan Ijaw din su ne ko mutane na wannan area, da Rivers da Bayelsa da Delta da some part of Ondo, su ne yan Ijaw. Dukkan su gaba yanzu sun haɗa kai, suna ga kaman cewa Wike baya yin su ne, ko kuma Tinubu ne ma baya yin Ijaw.
To fa kabilanci ya shiga ƙarara.
Wannan ba shi kabilanci ya shiga ciki sosai. So idan ba a tafi da shi cikin ruwan sanyi da lumana ba, an bar shi kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗauki dama akan wannan wuri, za mu kunno wuta ne wanda da ƙirmu ya kashe shi. Saboda haka ni a nawa tunanin, a ja kunnen shi ministan tarayya Nyesom Wike ya cire hannun shi a wannan rigingimun, a bar Fubara ya yi aikin shi cikin kwanciyar hankali. Su 'yan state assembly da suka je, a basu su bi doka, a yi tsari daidai mutunci, a kawo conciliation, tunda da shi Fubara da shi Tinubun duka zarcewa za su nema, tasu za ta fi zuwa ɗaya akan shi Wike wanda minista ne, gobe za a iya tari kawai a ce ya fita. To saboda haka dole ne a haƙura a kawo gyara. In ba haka ba za a iya rasa Rivers, kuma idan aka rasa Rivers, Kano already dama ka san ba ta aljihu.
Ba ta a cikin lissafi.
Ba ta cikin lissafi. Sannan a ce a rasa Rivers, Lagos in last time mun faɗi Lagos.
Kwarai da gaske.
To ya za a ce za a ci zaɓe? Sata za a yi ne? So kaga dole ne su kawo gyara, dole ne a san yadda za a yi reconciliating wannan matsalar.
Na'am, mu kalli martanin iyalan gidan wato shi marigayi Janar Sani Abacha wa wato shi a tsohon mulkin soja, wato Janar Ibrahim Badamasi Babangida, dangane da littafin da ya wallafa a kwanakin baya kuma aka kaddamar da shi a nan birnin tarayya Abuja, da irin abubuwan da aka faɗa a cikin littafin, musamman batun maganan soke zaɓen nan na June 12, wanda shi wato Ibrahim Badamasi Babangida ya nemi gafaran 'yan Najeriya, wanda ya ɗauki alhaki, amma.
Kuma kaman akwai wani abu da ya danganta shi da wato shi tsohon wato Janar Ibrahim wato a Sani Abacha. Shin ya ka kalli wannan al'amari?
Eh to, al'amari ne na nashi a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Na taɓa zuwa wurin shi, mun zauna da shi, na fahimci cewa yana ɗaya daga cikin wanda suke son Najeriya a jininsu da ransu gaba ɗaya. So saboda haka abin da ya rubuta sharhi ne na mu wanda za mu taso nan gaba, mu ga abubuwa da suka yi mai kyau da kuma abubuwa da suka yi na kurakure, saboda mu ɗauki abin da suka yi mai kyau mu yi amfani da shi, abin da suka yi kurakure kuma mu kauce mishi. So the fact that yana ba da tarihin abin da ya gabata, sai ya kawo tarihin shugaban ƙasa mai rasuwa, General Sani Abacha. Kaga wannan ya ba da nashi labari. Unfortunately, shi General Sani Abacha kuma Allah bai bar shi da rai ba, baya To saboda haka dole yan uwan shi su ce ba su amince ba, tun da abin da aka faɗa ba abu ne mai kyau akan shi To wannan ba laifi ba ne, ba wani abu ne wanda zai kawo sensation ba.
Baya raye. Na alkhairi ba.
Dole ne ko kai ne yanzu ko kuma ni yanzu, misali wani haka kawai ya rubuta abu ya ce babana ya yi kaza, ba zan taɓa amincewa ba. Babana babana ne. To ba zan taɓa yadda wani ya yi blaming nashi ya yi laifi ba, ko yayin ko bai yin ba, ba zan yadda ba.
Kwarai da gaske.
Saboda babana babana. So saboda haka response da yaran nan suka yi, yaran su Janar Sani Abacha suka yi, abu ne wanda dama ya kamata a yi expecting nashi, amma ba wani abu ne wanda zai kawo ba. Kawai mu ɗauki lesson da yake cikin littafin nan mu yi amfani da shi. Dukkan su jajirtattu ne, dukkan su yan arewa ne, dukkan su musulmai ne, yan uwanmu, dukkan su sun yi shugabanci, kowa mun ga iya kwarewansa, sun tafi, muna da tarihin abubuwa da duka suka yi. So kowa, tun da shi General Ibrahim Badamasi Babangida ya ba da nashi tarihin, to sai ya zama mana lesson da za mu ɗauka mu yi amfani da shi. Amma mu daina sensationalizing tsakanin Babangida da Abacha, ana rigima da sauransu. 'Ya'yan shi dole su yi responding, wannan ba laifi ba ne. So ni a nawa tunanin kenan.
Na'am, to baya ga waɗannan ababe, ka jima kana gwagwarmaya a shafi harka na siyasa, ga shekarar 2027 tana ta karatowa. Shin kana da wani buri idan ka kalli yadda abubuwa, akwai wani tafiya da aka fito da shi, tafiyan matasa? Ban sanya ka kalli wannan batun tsarin da matasa suka bullo da shi ba, na yakar duk wani wanda suke ganin cewar ba matashi ba ne a shekarar 2027, suna ganin cewar kawai lokacin su ne.
Eh, irin wannan tafiyan, kusan shiga na siyasa gaba ɗaya in 2017 18 da na fara da fito takarar shugabancin Najeriya a lokacin Muhammadu Buhari, da kuma fitana da na yi na lokacin shi Tinubu, duk ga baki ɗaya sun kafu ne akan tsarin matasa. Akwai wani movement da nake da shi musamman, Youth for Youth movement. Kaga shi ne kamar tafiyan matasan aka juya shi da Hausa.
Kwarai da gaske.
Duk abin da matashi zai tashi ya nema a Najeriya, ya tashi ya nema. Ba wani maganan wani kame kame, ba wani maganan babana ne yake wurin. Kai ma kana da naka zamani. Bari in gaya maka tsarin mulkin Najeriya. Generation na farko da suka zama shugabannin mu, su Tafawa Balewa, su Sardauna Sokoto, su Nnamdi Azikiwe da Obafemi Awolowo, su generation ne na independence. Su suka yi rigingimu, suka yi fada, suka kwaco yancin kan Najeriya, shi yasa suka yi shugabanci. Kungiya da suka zama wato zuriya, ko kuma ce generation na biyu da suka karɓi shugabanci a wurin wa'annan, su ne generation da suka yi yaƙin basasa, suka fito suka yi gwagwarmaya, suka zubar da jini, suka yi faɗa, aka yi rigima, aka yi rigima, aka yi maintaining Nigeria as one. Suna karɓa, suka yi ta karɓa karɓa tsakanin su. Daga Gowon ya tafi, Murtala ya karɓa, Murtala ya tafi, Obasanjo ya karɓa, Obasanjo ya tafi, ya kawo Shagari. Duk cikin wannan tsarin su Buhari suka ce ba su amince ba, suka ture, suka karɓa IBB, Abacha, Abdulsalami, dukkansu suna ɗaya daga cikin wa'annan rigima. Kungiya da yanzu suka karɓi mulki, kamar na su Tinubu kenan, su kuma su ne 'yan NADECO, wayanda su ake kira pro-democracy activists. A lokacin da suke rigiman cewa mulki ya fita daga hannun sojoji ya dawo hannun farin hula, su ne su Tinubu, su ne su Atiku, su ne suka yi wannan rigingimun aka dawo demokradiyya. Kawai mistake da aka yi shine an dawo demokradiyya, sojojin suka yi kusan shekara 16 a ciki, Obasanjo ya 8, Buhari ya 8. Sai yanzu suka karɓa suke, sai kuma lokacin da Yar'Adua da Jonathan suka dan taba. To su ne generation da suka yi maganan yaƙin a dawo da mulki ya zama a hannun farin hula. Su Adams Oshiomhole lokacin duk suna Labour, waye waye, duk su ne group nasu ne. Yawancin gwamnonin nan duka zaka samu yan gwagwarmayar ne, su Uba Sani, su waye, duk zaka suna magana haka. But time nasu ya kusan wucewa, in ba ma ya wuce ba. Mutane ne da suka kai shekara 60 zuwa sama. A lokacin da suka yi gwagwarmayar nan, yan shekara 20 ne da 30 da 40 dukkansu. Idan ka dubi lokacin da su Gowon suka yi nasu, in ka dubi lokacin da su Obafemi Awolowo, su Sardauna suka yi nasu, duk zaka samu yan shekara 20 da 30, 40. To saboda haka mu ma zamanin mu ya zo wanda ya kamata mu tashi mu tsaya mu karɓi mulkin nan.
A hannunsu. Ba wani maganan wai domin misali party na su suke mulki shikenan a bar su. A gwada, a je a faɗi a zaɓe, in ya so a ci gaba da supporting party.
Sai an gwada kan sannan Kwarai.
Amma a gwada. Kar matasa, duk wani wanda ya fito yana maganar tafiyar matasa, babu ne wanda za a discourage nashi ba. A bar su. In matashi ce zai nemi gwamna, ya je nema. In matashi ce zai nemi shugaban kasa, ya je nemi shugaban kasa. A je a gwada, ya faɗi zaɓe, in ya so daga baya ya zo ya yi biyayya wa fatinsa, amma a cikin fatin nasa ya je ya gwada. Shine ni a nawa tunani. Shi yasa ni ba na ɓoyewa. Duk wanda ya tambaye ni me kake son zama, ce ni shugaban kasa nake son zama. Kuma ban ajiye batun maganar zama na shugabancin Najeriya ba. Abinda nake so kenan. Ba na ɓoyewa.
Kana da wannan Kana da wannan kana kan bakan.
Ina da wannan ra'ayin, ba na ɓoye shi, ina kan bakana. Shi yasa ban taba zuwa na nemi wani kujera a wani wuri ba. Shugabancin Najeriya nake nema. Abinda kuma nake so kenan, in Allah ya da nan gaba, in Allah ya so zan samu. So wannan shine matsayata ni. Kuma duk wani matashi ya fito shi ma ya je ya nema abin da yake so, kar ya yi shakka, kar ya ji tsoro.
Yake ganin zai iya.
In yana ga zai iya, in ya shirya, ba wai kawai zaka je ka hau kujera ne kana nema ba. Don akwai matasan da suka je wurare ba wani shiri suka yi ba, kawai su je suna ta shirme. Idan har ka san tsari, ka zo da tsari, ka yi shiri mai kyau wanda zai kawo al'umma ka ci gaba, ka fita ka je ka nema a cikin fatin naka. In ka faɗi shikenan, sai ka yi biyayya. Amma duk wani ɗan siyasa da ka gani yanzu ya yi suna, haka ya yi ta ƙoƙari ya fita ya nema ne. Ba kawai ya je ya yi shiru ya zauna yana bi yana jira kawai a bashi abin da aka bashi ba. Duk ɗan siyasa da yake haka ba inda yake zuwa siyasance.
Akwai wasu ƙalubale da ake ganin matasan za su yi fuskanta, musamman ma da mun yi magana kaman ubangida da kuma ake ganin cewar tun da siyasa ana yi da kuɗi, wasu matasan za ka samu wasu 'yan jami'a ne sun gama jami'a, wasu aiki ma bai taka kara ya karya ba. Ya za su yi magance irin wannan matsaloli?
Eh, maganan gaskiya shine idan ka dubi lokacin da aka yi yan na baka labarin generation guda uku, guda huɗu wanda suke mulkin Najeriya. Generation na farko wanda suka fita independent 'yan jarida ne. Yanda muke da social media haka haka suke rubuce rubuce kawai suka yi ta yi. Su Herbert Macaulay har ya gangaro ya zo su Adeyemo Alakija, su Tafawa Balewa, duk gaba kidan su ya rubuce rubuce ne, su Malam Aminu Kano. Sannan generation na su Gowon sojoji ne, ba abin da suka sani sai yaƙi. Bayan sun yaƙi ne suka karɓi mulki. Soja kuma a zamanin su ba wani kuɗi ma da yake da shi, barikin da yake zama ma a ƙauye ne. Sannan idan ka sake dawowa generation na su 'yan NADECO na pro democracy activity, da kuɗi suka yi ne? Fita suka yi da determination da ideology, suna da target ɗaya. Target din shine soja ya sauka a ba farin hula. Wannan shine good message da suka samu ya resonating a cikin mutane. Mu ma ya kamata mu fitar da namu, amma unfortunately matsalar da muke da shi shine kowa idan shi ya rufe, baya hangen wani farni sai tsarin da waɗanda suke kan mulkin yanzu suke kai. Ba kuma yanda za a yi ka shiga ruwa ta hanyar wanda yake ciki da jumawa ka ce za ka yi nasara a kan shi, ba za ka iya ba. Dole sai ka kirkiro da naka rafin ko kuma ka shigo ta wani hanyar da bai sani ba. So dole matasa sai sun fito da tsari wanda ya bambanta da tsarin waɗannan da suke kai.
Na batun ubangida da kuɗi.
Dole su sun fitar nasu tsari, a cire batun maganan ubangida, a cire batun maganan kuɗi, a sa ƙasa a zuciya, a fito da rai da jini da ƙoƙari, a yi ta yi sai an ci zaɓe. Karata da zaune tsaye, karata da rigima, kara ya rushe-rushe, kara ya fashe-fashe, a yi siyasan tsantsanta, a yi innovating siyasan tsantsanta, a shiga da daɗi da ba daɗi, cikin ruwa, cikin taɓo, cikin tsaki, a shiga a kutsa a yi ta ta hanya daban, ba ta hanyar da wa'annan suke fito da shi ba. Amma idan muka ci gaba da bin su sheepishly, ana wani magana a ubangida shi zai baka kaza, an bai ba shi kenan ka ajiya, wahalan banza za a yi. At the end of the day ba inda za a je. Iya tafiyan ku shine iya inda hulan ubangidan naku yake. Idan kai kana so ka zama shugaban kasa, ubangidanka gwamna ne kawai iya matsayin shi, shikenan, bayan da za ka yi kauce shi. Ai shine irin wannan rigingimu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kaga mutane suke dan jin daɗin shi Tinubu, saboda shi ya iya barin wasu sun ma tsallaka shi bayan ya gama gwamna, kamar su Osinbajo ya zama vice president a Najeriya. Akwai mutane da yawa da suke ƙarƙashin shi wanda har suka zama ministoci. Wato kaga irin wannan shi yasa ake dan ma son shi, saboda yana dan ba da dama. Amma bayan da za a ce haka kawai kai shutting ambition naka down saboda wani abun nan. Ubangidanci yana da kyau, amma ubangidanci ya baka matakala, ba wai ya baka misali roof ba ya tare ka ba za ka wuce nan ba. To wannan ba ubangidanci ba ne.
Na'am, to a bari na san cewar kana ɗaya daga cikin waɗanda suke daga arewacin Najeriya wanda suke kuka tsaya kai da fata domin kare muradun arewa da kare mutuncinta, musamman ma a shafukan yanar gizo, shafukan sada zuwa na zamani, wanda a nan ne yanzu kusan rayuwar ta koma. A kwanakin baya, a satin da ya gabata, shi Omoyele Sowore ya yi wasu maganganu akan gwamnonin arewacin Najeriya, Dangane kawai da batun magana rufe makarantu a lokacin watan Ramadana, me za ka yi cewa kai?
To ai Sowore bai da hankali. Yawanci irin maganganun shi kenan shi. Idan ka duba shi, duk inda mutane suka yi gabas, shi kullum yamma zai ruga da gudu. Kuma baya ji baya gani, ba yanda za ka yi ka kawo wani hikima da za ka yi convincing nashi ya fahimta. Waye yake cikin yunwa da zai iya gane abin da ake karantarwa? Babu shi. Kuma yanzu yara, ina da 'ya'ya guda biyu ko kuma ce uku yanzu haka, 'yar shekara 13, yar shekara 14, ɗan shekara 13 da 'yar shekara 10, duka azumi 30 suke yi yanzu haka. Suna ma zuwa makaranta, su ba sa zuwa ba, amma kullum sai ga mutum ya dawo ido shi yana ta zazzarewa. Yana wahala.
Kwarai da gaske.
Ka gane, wa ya san ko an ɓuya a cikin wani wuri an sha ruwa tun da yara ne. Kaga ba da ya sani. So saboda haka don an ce yara ana zafi, na je na yi sati ɗaya a Yola, dawowa na kenan yanzu. Wannan shine sati na farko, ranar Juma'a, ranar Asabar na dawo daga Yola. To na san yadda zafi yake a wannan wuri. A ce wai a tura yara ajujuwa da ba ma a shirye suke ba, ajujuwa yawanci za ga saman din kwano ne, ba ma ceiling, a je a sa su ana dafa su, sannan kuma a ce ga azumi. Don an ce a ba da kwana 30 shine laifi? Idan aka ce a ba da hutun Kirsimeti ko na New Year, shi ma laifi ne? Ko kuma a ce hutun sallah ko hutun Easter ko hutun Maulidi, duk wannan sai zama laifi kenan. So wannan dan an ce a ba da hutun watan Ramadan ba laifi ba ne, ni a nawa tunani. Yara su ma suna da dama su je su huta, malamai suna da dama su je su huta. Yanda ake cikin tsananin rayuwar nan yanzu, wanda ko majority mutane a kowane rana suke nema abin da za su karya baki, buɗe baki da shi. So su ne kawai za a ce kuma su tashi su fi makaranta. To kaga irin su san wore irin wannan maganan duk zaka ji suna yin shi duk kawai ba ma su san ya arewan take ba.
Lalle dai
kan. Ba ma su yanda mutum da yake zama a Atlanta ne ko ina a US, to sai dai shigo Najeriya ya yi rigima, ya yi rigima, ya gude tafi can. So shine, so saboda haka.
To bari mu leƙa ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli ƙasar Amurka da wato a ƙasar China, inda ake ta nuna juna yatsa. Na san ka bibiya abubuwan, musamman ma ban gane da tun maganan haraji, inda ita ƙasar China ta fito ta ce fa ita a shirye take, ba wani wanda ya sai mata katsalanda, ko kuma duk wanda ya ce mata kule fa za ta iya ce masa cas. Abubuwa da yawa suna ta faruwa tun daga shi Donald Trump ya dawo kan karagar mulki, an ga wasu sauye-sauye da wasu abubuwa. Ina aka dosa?
Eh, shi Donald Trump ƙoƙari yake yayi renegotiating. In ka ga yana irin wannan rigingimun, yana so a zo a zauna ne a table a yi negotiating. Sai ya ce to ya sa maka bango, ya sa maka tollgate, ba za ka wuce ba sai ka biya. Kai ma sai ka ce ka sa tollgate, sai ku juna kuna ganin juna, to yanzu ya za a yi mu wuce? Sai a sake sabon renegotiation. Abin da yake so kenan, a sake sabon yarjejeniya, a zo a zauna. Akwai kuɗaɗe da ya hango a Europe inda China ta shuka. Wannan kuɗaɗen, idan ka dubi investment profile na China a Europe, kuɗaɗe da muke da su gaba ɗaya na duniya kaf da suke zagayawa a shekara sun kai dala tiriliyan 146. Dala kusan wanda yake Europe daga hannun China kaɗai ya kai dala tiriliyan 62. Wa'annan yake son kwashewa, shine kawai target nashi. To saboda haka sai daga su ma nasu, su ma suka daga. Za a yi wannan rigingimun, sai fara ce to wayannan kamfanonuwan naku da suke Germany da kamfanonuwan naku da suke Italy da wanda suke UK su dawo America, zan cire musu tariff. Ai abin da yake kenan, idan kuka zo America kuka kafa dakon wurin sana'anku, to ba ku da wannan tariff, ba ku da wannan haraji.
Harajin.
Amma idan kuka tsaya a waje, to zan samu ku haraji kashi 100. So abin da yake yi kenan. So yana so wa'annan kamfanonuwan da yawa daga cikin su su yi migrating su dawo America, saboda target nashi shine yanda zai systematically ya watsar da Europe, ya ɗauki Europe ya ba Rasha. Shine tsarinsa. Shi yasa kaga har yanzu ba su amince ba, suna ta rigima akan sai Ukraine nan ta ci gaba, saboda sun san da cewa idan har tsare-tsaren da Trump yake yi da tsakanin shi da shugaban Rasha Putin ya tabbata, to za a watsar da Ukraine, a cire wannan yanan da yake tsakanin su, a bar Rasha ta zo ta ambaliye su wayannan Europe. To shine rigiman da yake faruwa.
Na to
So shi Trump yana so kafin Europe ta watse ya ci ganima. Shine yake pressuring China saboda ta cire wannan kamfanonuwan ta dawo da su America. Yanzu kaga kamfanin da take yin semiconductor da yake Taiwan, kaga sun zo sun buɗe America, sun kawo 100 billion yawa.
Sun zo sun buɗe.
So irin abubuwan da yake so
Kwarai da gaske. To amma menene fahimtar ka dangane da cacar baki da ya faru tsakanin shi shugaban ƙasar Ukraine wato Zelensky da kuma shi shugaban ƙasar America wato a Donald Trump?
Eh, dama Zelensky shi ya zan ce yana nan kaman ludayi ne, an yi amfani da shi.
Lokacin shi ya riga ya ƙare, ana son sabon ludayi. So President Biden su suka kawo shi saboda su yi achieving abin da suka, yanzu lokacin su ya ƙare. To saboda haka Trump ya dawo ya ga wannan yaƙin ba nasara za a yi ba. Kuma idan suka bar Rasha suka yi nasara suka ragargaza Ukraine gaba ɗaya, dukiyan da yake cikin Ukraine gaba ɗaya zai koma hannun Rasha. Shine sai ce to a dakata da yaƙin a nan, kai Zelensky, wannan dukiyan ka sa mana hannu, ta zama namu. Duk wayo yake yi saboda ya tsira shi. Kuɗin da Amerika ta kashe da kayan yaƙi da waye-waye, a san yadda za a tsira da wuri. To shi ne ce to a dakatar da yaƙin a nan saboda mu kwashe wannan dukiyar namu, kai mana signing mineral deal ya dawo wurin mu. Idan kai haka to shikenan. Shi kuma Zelensky tsoro yake, yana ga kamar idan yayi signing wannan to me samu abin da yake so, to tashi ta kare ne na shi. Shi yaƙin shi ya riƙe shi, idan aka daina yaƙin to me amfanin shi? To shi ne kaga wannan cece kucen yake tafiya. Amma nake ga shekara, nake ga satin nan ne ko sati mai zuwa za su yi meeting a Saudi Arabia. Za a bashi assurance nashi, a tsallake komai da komai, ya yi signing wannan deal din, ya ba ita misali America nata wannan minerals din. Daga baya kuma sai Allah san yadda za a yi da shi. Ni a nawa tunanin dole za a cire shi saboda lokacin shi ya riga ya wuce. Yanzu tsoron shi shine kada a cire shi a kama shi. To ya za a in an cire shi a bar shi je hutar a rayuwar shi ba tare da an takura mishi ba? Ina ga wannan shine tsade-tsaden da likely zai iya faru.
Kwarai da gaske. Me za ka iya cewa dangane da yadda ake samun sabanin fahimta tsakanin malaman ƙasar nan, musamman akan wata lokacin wani wata 'yar matsala wanda mabiya, musamman ma masu amfani da shafin yanar gizo, sukan je su yayyanke wasu abubuwa, su je su haɗa faɗa, su haɗa wuri wuri ya turnike, aka zo a haifar da wani babban gaba tsakanin al'umma da dai makamantansu?
Abun kunya wallahi. Ko jiya da daddare sai da ne magana nan da matana, wai a ce ka ga Professor Makari da Professor Rijiyar Lemu suna Suna wani irin abu ne haka?
sa'insa.
Mu da muke cikin talauci, muke neman arziki ya haɓaka, muke neman haɗin kai, muke neman ci gaba, muke cikin kakani ke yau, muke cikin rashin tsaro. Maimakon duk karantarwanku ya zama ya za a yi yara da suke gabanku su je su kama sana'o'i, ya za a yi mata su yi haƙuri su daure su yi zaman aure, ya za a yi dattabai su yi mazuriya addu'a a samu kwanciyar hankali, wai ku ku zauna ku kowa yana so ya nuna mutane ya fi kowa ilimi. Wannan ne da abu ne haka. Shine abin da aka turo saƙon kenan, shine musuluncin da aka aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya zo yayi, da za mu samu musulunci. So kaga irin wannan abin duk shirmen banza ne. Shi yasa nake jin daɗin yanda shugaban Saudi Arabia na yanzu Muhammad bin Salman yake yi. Kwana 6 da ya wuce ya fito ya yi bayani, ya ce wannan rigingimun bangaranci da yake addini musulunci su ba za su sake sa kokobo a kai ba. Ba ruwansu, ba ruwansu da Wahabism, ba ruwansu da Malikiya, ba ruwansu da Shafi'iyya, ba ruwansu da Hambaliya, ba ruwansu da Hannafiya. Haka ya ce. Ya ce constitution na Saudi Arabia Qur'ani ne kawai, duk abin da Qur'ani bai faɗa ba kar kowa zai gaya mishi.
Shikenan.
Haka ya ce. Aka tambaye shi to kuma Sheikh Abdul Wahab da muke bi, ya ce duk a aje wannan. Ya ce tsari da suka yanzu, ya ce da wani dokoki da shi Abdul Wahab din ya yanke a shekara 100 da ya wuce misali, idan aka gwada shi da yanzu sun zo daidai. Ya san abubuwan technology, ya ce duniya is flat, yanzu duka ba mun san cewa is round ba? Ya ce to saboda haka shikenan sai a ɗauki wancan flat ɗin a ci gaba da shi. Ya ce wannan rigingimun da muke kawo tunanin mutane a tsarin Allah shi yake kashe mana addini. Ya ce saboda haka ya ajiye wa'annan duka, duk wannan madrasar da da Saudi take tura musu kuɗi duk, ya ce kawai ba zai sake tura musu ba. Ya ce Ƙur'ani shine shura council nasu, duk wani doka da aka kawo idan ba Ƙur'ani ya tabbatar da shi ɓoro-ɓoro ba, ba za a yi ba.
Kawai.
So kaga hakan nan sai a zauna lafiya, saboda kowa ba wanda ya isa ya karyata Ƙur'ani, ko kai waye, duk yadda kake, in dai kai musulmi ne, Ƙur'ani kan babun karyata ba ne. Kai ko kai arne ne, kai ba musulmi ba ne misali, idan ka ce za ka je ka tambayi ko Chat GPT ko wani technology a duniya ka ce ya gaya maka me Qur'ani, sai ya convince naka kan Qur'ani wannan littafin gaskiya ce. To akan inda duka aka taru a wurin gaskiya, ba inda za a samu rarrabiyan kai. Amma idan kowa ya tafi mahasabobi kaza kaza da sauransu, ana ta rarrabiyan kai. Shi yasa kaga musulunci yanzu a Syria, saboda bambancin irin wannan abun yasa shi shugaba yanzu, wannan terrorist da ya zama shugaba ne yanzu, Amir Aljulani, yake ta kakkashe sauran musulmai yan shi, ya je ya kashe Alawite, ya je ya kashe yan Shi'a, yana ta kakkashe da duk wanda baya bin masaban shi. Yanzu haka lissafi da aka kusan mutane 6,000 aka je aka kashe, yara da mata ƙanana, haka kawai a jara ta kakkashe su. So kaga wani abu ne shine muke son mu kawo arewa.
To gaskiya ne, abun kunya ne sosai. Dole ne ya kamata malamai su dan nutsu, su ɗauki daman hikima da ilimi da Allah ya ba su, su kawo gyara, ba su kawo rarrabiyan kai.
Amma kana da ra'ayin a saka wani doka da zai misali takaita abubuwan da shafi harka na addini da kuma wa'azozi, irin ma'ana ba kowa ne, ma'ana ya zama ko wani syllabus ne na karantarwa? Kana da wannan ra'ayin?
Ai duk duniya nake ga babu inda ba su da wannan dokan sai Najeriya. Duk duniya. Shi yasa yanzu haka idan malami ya fita a Saudi Arabia ya magana da ba daidai ba, zaka ji shi a prisoner. Malamai nawa ka sa su a prisoner? Nimr al-Nimr ba hanging nashi ma kai ba?
Tabbas.
So kaga haka suke. Mu kaɗai ne duk duniya. Idan ka dubi Egypt suna da doka, Morocco suna da doka, Algeria suna da doka, Tunisia suna da doka, Turkey suna da doka. Duk ƙasashe da ka sani na musulunci akwai doka. Akwai waɗanda sai sun na Akwai.
Nan nan Kamaru ma. Nan Kamaru.
So akwai capacity da dole sai ka kai, akwai ideology da orientation da dole sai kana da shi kafin nan zaka zama malami. Ba kawai don ka buɗe account a TikTok ka fara magana shi kenan kai ka zama malami, don ka san wasu littattafai kada ka fassara su da Hausa daga Larabci. So wannan is a mistake sosai. Mu kaɗai ne, na ce maka, duk duniya Najeriya ne kaɗai ba ta da dokan aure, ba ta da dokan malanta a musulunci, ba ta da tsarin dokan da wayannan dokokin duka ba su da shi. Za ga mutum bai kai ba ya je ce wai zai aure mata uku. Duk akwai tsari irin wannan wanda ƙasashe da yawa suka kawo. Mu unfortunately, ka gane, ba mu da shi, especially na malanta.
Na kasancewar ka mabocin amfani da shafukan yanar gizo, shafukan sada zuwa na zamani, menene, ta ina aka ya kamata a bi domin tsaftace, tsarkake abin shafi yanar gizo a Najeriya, musamman ma ganin cewar har 'yan ta'adda suna amfani da yanar gizo wajen yada ta'addancin su? Za ga 'yan bindiga sun kama mutum suna yin bidiyo kuma suna tura a har ma ka ga mutane kuma suna sharing ɗinsa, suna yadawa. Wasu kuma ɓangaren addini kamar yadda muka faɗa yanzu, wasu kuma baɗala ne na rashin tarbiyya, wasu abubuwa ga su nan kaca-kaca an bar kamar a shafukan yanar gizo su ma ya kara zube a Najeriya, babu doka a kansu.
Eh to, shi yanar gizo ba yanda za ka yi kai controlling nashi sai kana da shi. Shi yasa kaga mu muka yi ƙoƙari muka buɗe wannan kurowi din. Muna ƙoƙari akan Najeriya ta yi amfani da ita. Kaga irin wannan, idan wani ya zo yana faɗa abin da zai kawo mana da zaune tsaye a ƙasa, kawai sai a dakatar da shi. Amerika fa dakatar da shugaban ƙasa suka yi da suka ga zai iya kawo musu. Amma ba yanda za ka yi ka ce musu su dakatar da wani a Najeriya idan yana kawo ta da zaune tsaye. Ba don haka ba da sun dakatar da Nnamdi Kanu a lokacin da yake wannan rigima, da sun dakatar da su Shekau da suke fita YouTube suke sake labarai. So dole sai kana da shi zaka iya controlling. Shi yasa ƙasashe da suka fi zaman lafiya a duniya yanzu akan harkan information space zaka samu su suke controlling nasu. Me yasa America ta yi ta rigima sai da TikTok ta dawo America daga China? Ai saboda tana so ta zama tana da control ne Akan kansa.
a kansa.
Similarly, su China suna da nasu, Russia suna da nasu, Iran suna da nasu, Saudi Arabia suna da control da suka sa a wayanda ba nasu ba, kuma suna da tsari da model da yake zuwa musu ta can gaba ɗaya Gulf state nan, su UAE, su Qatar, su Oman. Akwai tsare-tsare da suka kawo wanda idan kamfanin bata bi ba, ba za ma a barta ta yi operating a wannan kasan ba. Amma mu tasha ne ta ko ina shiga za ka yi. To shine matsalar da muke da shi. So wannan shine yasa ba yanda za a tantance, dole sai mun kafa namu, mun fara amfani da shi. Idan muka kafa namu, sai mu using nashi as a benchmark, mu yi creating framework, sai mu ce to ku da za ku shigo, ga tsarin mu, tunda mu ga yanda muke mun nuna an gani. So haka ake, amma baka da shi kace za ka kawo doka, yawanci ba amince za su yi ba.
Na'am, to a misali akwai misali wajen waɗanda suke misali content creators, za su ga cewar so ko duk abin da suka samu kawai su content ne a wajen su. Ko meye ne yanzu za ga malami ma bacci yake ko gengede zai ko kuma wani shugaba kawai shi ya ɗauka matsayin content ne. Shin akwai yadda za ka iya ka ja hankali irin wayannan masu amfani? Domin da yawa 'yan Najeriya muna amfani da shafukan yanar gizo ne, akwai yadda ake bi amma ba hanyoyin ba, musamman kamar wajen samun kuɗi, wajen samun abubuwa dai, bincike, nazari da abubuwa.
Eh, wato shi ka san gaba ɗaya harkar media harka ne na attention. So kowa yana buƙata ya samu attention. Idan ka samu attention na mutum, misali na second 40, to ya ka social media suna samun kamar cent 30, kamar ɗigo 30 kenan na cent na dala, abinda suke samu kenan. So shine yasa kaga attention din ya zama wani abu. But amma kai da kake creating content na shirme, sai ka duba a lokacin da kai trending din, misali ka samu 1 million views, ba shine trending din ba?
Shikenan.
Gobe ya za ka yi sustaining wannan? Babu shi. Ka fitar da abu ya bata maka aminci, ya bata maka kima, ya bata maka mutunci, ya sa zuriyanka ko da shekara 100 ne za su zo su gani Saboda a media ne ba zai tafi ba, a internet yake, kai kuma ka dan samu yan moment maybe na rana ɗaya na trending. To wannan shine wayo.
An yi ba a yi ba.
So kaga to shine abun, sai kaga shirmin manza, kaga mace ta zo tana wasu abubuwa bata san ya zuriyanta za su yi ba. Idan ita ta tashi tana karuwanci ko jika ta tashi tana karuwanci, wani hujja za ta fito ta iya ganin yar ta mata magana?
A'udhu.
Akwai wani abun da idan ka yi shi, idan za ka yi wani faɗan kar yayi, kai kanka wani lokaci sai ka jawo wa kanka ka ji kunyan wasu abubuwan da kake faɗa, saboda kai ma kana yi, ka gane? So akwai wani abun da za ga, kamar misali akwai lokacin taba na rabu da matana kafin mu sake dawowa. Ka gane? So da kanina ya samu matsala da matarsa, da ya zo yana min magana, sai na ga kamar I am not qualified na bashi shawara akan yadda zai yi. Saboda me? Saboda ni I did not manage myself har sai da muka rabu da ita.
Kwarai da gaske.
To sai da na gyaro wannan kafin nan na ce I am qualified.
Shi ma aka gyara masa.
So haka mutane ya kamata su riƙa duba, ba yanda za a yi antecedent naka da shari, sannan kuma ka zo ka ce wai kai za ka kawo gyara a al'umma, babu. Kuma duk shari da ka kirkiro da shi, wasu suka ɗauka suna amfani da shi, kana da shayan wannan shari. So kaga irin wannan dole sai mutane su riƙa taka tsantsan da abin da suke shukawa a footprint nasu, saboda gobe ba saboda yawan ba.
Na'am. Shin kana ganin cewar kuɗi zai iya yin tasiri a shekarar 2027, musamman da ake ganin cewar an raba taliya, shinkafa, zannuwa da dai makamantan?
Zai yi.
Har yanzu?
In ba dai talaka sun canza tunaninsu ba, zai yi. Shi yasa yanzu in ka kula da 'yan siyasan, ba abin da suke sai ɗiban kuɗi, saboda suna ga kaman kuɗin shine kawai zai yi komai. Duk wani ɗan siyasa yanzu in ka same shi zai ce maka kai rabu da su, ga kuɗi ne. Yanzu nan na tafi ƙauye, na kai kusan wata 2 ban je ba, ko wata 5 ma ban je ba. Idan na tafi da wasu buhunan shinkafa, da yawanci ma free ake bayarwa. Wani babban ɗan kasuwa ne zai taimaka ya sa mishi hannu a wani abu, ya ɗibo mishi shinkafan ya bashi.
Shikenan.
Sai ya tattara sai ya je can. Wasu zaka ga ana kiransu ZIP, Zonal Intervention Project. An riga an sa su a SDG budget da sauransu, wanda dama ma yana ciki. Kawai sai ya tattara sai zo ya ce shi ya gane.
Shikenan.
So haka suke yi. To suna ga kaman duk yadda talaka yake, idan aka zo mishi da kuɗi za a ci galaba a kan shi. Shi yasa kowa ya zama kawai a sake, ba wanda yake dagewa abin da ya dace. So shine tunaninsu yanzu.
To a ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
Saƙona ga al'ummar Najeriya shine mu ci gaba da haƙuri na farko, na biyu kuma mu san 'yancinmu. Duk inda muka samu kanmu mu san 'yancinmu. Abin da ya daidai mu tafi da shi, abin da bai yi daidai ba mu fito mu yi korafi a kai saboda a kawo gyara. Idan ba haka kai ba, in ana ta abu ba daidai ba kowa ya shiru, to wallahi duka gaba ɗaya abin zai kwanzo imam. Allah ya kara haɗa mana kai.
To amin, muna godiya da amsa wannan gayyata ta mu da kai a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, an ce wai laifin daɗi karewa. Duka duka anan zamu da tabarman shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa na musamman wato Honorable Adamu Garba, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu ne cikin koshin lafiya, a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.